Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 38. Fatima, ki yi haƙuri, na sani ɗin ƙaddarar ku ce. Na shigo rayuwarku na tarwatsa muku duk wani farin cikin ku, don Allah ku yafe mani. Ajiyar zuciya ta shiɗe ta ce, tabbas Amina, ke ƙaddarar mu ce, amma ta ya Taufik? Ɗan uwana na son ki, sai dai ƙaddara ita ce za ta raba ku. Ki yi ma Abba uzuri, wallahi ko shakka ba na yi, bai cikin hayyacin shi ne, na san haka nan, ba zai iya wulaƙanta ki ba Amina. Haka ne, ni ban ƙwallace shi da komai ba, na tsorata kin ji. Kin ji abin da yake kirari akan ya Taufik, baki zai masa fa, kuma a kaina haba Fatash, ya zama dole ma mu haƙura da junanmu. Kuka ya kama ni na fara shi ina jin raina na suya, kuka nake sosai, ba ta yunƙurin hana ni ba ma, sai da na yi mai isata sannan na goge ƙwallana. Kowa ya shiru sai can ta ce, ku nemi zaɓin Allah shine zaɓi Amina. Allah ya kawo mana mafitar wannan al'amari, don Allah ki daina damuwa Minal. Shikenan, Allah ya sa mu dace, da amin ta amsa. Caranci. Tunda anti ta karɓi kuɗin mama, aka yi ma Umaima aure har ta haihu biyu ba alamun zancen kuɗin. Idan mama ta gwada yi mata magana sai ta yi ta bala'i tana ai bashi hanji ne, Allah ya bata ikon biya. Dan dole mama ta sa masarautar Allah ido. Bayan kwana 2 a wajen Umaima ba daɗi zama ita da miji. Ga jinjirin ciki ga bala'i na yau daban na gobe daban. Har yaji sai da ta yi, haka suka yi ta nuƙu-nuƙu ba su son kowa ya sani. Suke kiɗansu suna rawar su, haka ta koma. Zama ya zama ba daɗi, lamarin dan dole ta dawo gida har da takardar saki ɗaya. Ga kwaikwai tana fama da shi laulayi. Haka anti ta zo gida tana kuka tana komai ta gaya ma mama halin da ake ciki, amma ba ta yi mata ƙorafi ba. Haka ta je gidan iyayen mijin Umaima aka sasanta da ƙyal har da ƙorafi wai ɗansu ya gaji da halin uwar yarinya tana shiga sabgogin gidansu. Sai da mama ta yi ta ba su haƙuri sannan suka amince aka maido Umaima ɗakinta. Zama ya zama, daga baya suka samu kan mijin sai suka ce mishi dama ai har da sa hannu, kuma waɗanda suka sa hannun ma har auren ya ƙi daɗi. Sun je sun sasanta, gashi zama ma ya armashi sai dai dan baƙin ciki ya mutu.
Haka labarin ya dawo ma mama, bata ji daɗi ba sam. Kin ga Mubara, mu bar wannan zancen. Allah da zuciya yake amfani. Ni ba abin da zan ce dai Allah dai ya kau da fitina. Abin da mama ke faɗa kenan, amma kana ganin ta kasan al'amarin na sa ta jin zafi a ranta. Haka rayuwa ta koma lokacin na dawo hutu ma ina komawa gida shine final year ɗina. Don har project na fara, ya Tarik ya bani sample ɗin nashi. Ina yi saboda course ɗinmu iri ɗaya ne. Kuma aka bani project topic ɗinmu sun kama da na juna, shi yasa komai ma ya zo mani cikin sauƙi. A ranar da zan koma makaranta, baba ke ta mani wa'azi yana mana nasihohi. Amina, kada ki biye wa soyayya, ki guji shiga inda ba a son ki. Kada ki faɗa cikin hatsari, ki tsaya matsayinki. Kada ki shiga inda ba a buƙatar ki. Yanzu kin ga kin girma, final year kike, za ki iya kula samari, amma sai kin duba, kina sara kina kula da bakin gatarinki. Allah ya miki albarka. Amin baba, insha Allahu. Haka ne ta fakin ɗina, sai dai maganganun shi da ya mani yana haƙaito mani ya Taufik domin shi da mom kaɗai ke buƙata ta. Ko dai baba hannunka mai sanda ma yake mani. To ta yaya? Bayan bai san ina soyayya da ya Taufik ba, ya san dai mun haƙura da juna. Tunda mahaifin shi bai so, da haka na kau da zancen a raina. Salatin da muka ji an rafka ne ya sa muka fito waje ba shiri. Aunt Hafsat ke ta birgima ƙasa tana salati tana na shiga uku ni Hafsatu. An sakar mani ‘yar tawa, Khadija kina ina, fito ki gyara abin da kika ɓata. An saki Umaima ga tsohon ciki na bani na shiga uku. Banda kirma ba abin da mama ke yi tana salati. Rungumo ‘yar uwar tata ta yi tana ba ta haƙuri. Duk ta gama kiɗimewa ita ma. Idan na fahimta kamar mama bata fahimci zancen Aunt Hafsat ba sosai, tsabar firgita. Kamar ya ta je ta gyara abin da ta ɓata, me hakan ke nufi? Da ƙyar ta kwantar mata da hankali ta maida ta gida tana ba su baki har da Umaimar. Sannan ta dawo gida ni kuma nema Husna ban kwana. Bikinta saura 'yan watanni a yi shi. Da tuni an yi, an ɗaga shi ne sakamakon ciwon da mahaifin Abdallah ɗin ya sha fama da shi, kuma shi ne babba a gidansu. Kusan ɗawainiyar gidan ma nasu tana wuyan shi ne, shi yasa aka ƙara bikin sosai. Ita ma Husna ga ciwon ta da ya motsa, jinni, sai da aka yi ta magani an kwashi watanni sannan ta samu lafiya. Hakan ya sa bikin ya daɗe da sawa. Na koma makaranta ina ci gaba da rayuwata don ko Taufik ma ni da kaina na ja baya da shi gudun abin da zai je ya dawo. Wasa-wasa semester ɗinmu ta yi nisa, haka ma project yana tafiya kan tsari. Haka rayuwa ta kasance har na gama first semester. Mun dawo gida da na koma second semester daga ita na yi graduate, sai dai mu fara su internship da service. Bikin Husna ya matso sosai, bai fi wata 2 ba, sai na ƙanwar Umaima shi ma bai fi wata 1 da sati 2 ba. Tsayawa gaya muku cikin millin da aka yi.
Da anti akan samun mijin Hauwa'u sai kun yi mamaki. Har cewa ta yi mama ta sa mata hannu don 'ya'yanta na da farin jini. Bata san ai auren dan ta gani ina da baƙin jini ne ba. Maganganu dai ba daɗin ji da sauraro ma, amma ta ƙyale ta. Sai dai kuɗin mama ta hana ta tun ina wanya za mu je tu aka yi bikin Umaima, ga ta da 'ya'ya har uku, amma ta hana kuɗi, ta ce inda ƙarfi a zo a ƙwata. 'Yan uwansu sun yi magana hatta Dada, amma ta hana. Dole ta sa mama ta ce a barta, kada a ƙara zancen. Yanzu bikin Jidda ne ya tashi, kuma ba kunya ta dawo gidanmu tana zurubtu, ni dai nawa ido. Haka na koma wata second semester na ida project ɗina. Har bikin ya zo saura sati aiko na ce ban zuwa, domin saura sati 2 bikin Husna, kuma shi zan je, wannan kenan. Shirin bikin Husna muke yi ba kama hannun yaro. Hatta ɗinkunan da za mu saka, ni da Fatash mun ɗinka abinmu. Yau za mu tafi Taranci, Usama ya zo ɗaukar mu har gida ya kai mu. Muna isa muka hau shirin biki, tun daga kuɗin sitting da abinci da za a ci duk mun haɗa komai, an raba aikin abincin. Amarya kuwa ba ƙaramin kyau ta ba, sai gyara ake mata. Gidanmu ta dawo, mama ta dage da yi mata gyara. Mai dirka aka ɗauko ta musamman ta hau gyaran Husna. Ita kuwa mama ba ta Kano, ba ta Taranci. Yau suka je jere duk wasu kayan Husna mama ta tara su, wasu ita ta siya, wasu kuwa mamar su Husna da yake komai biyu suke siya mana suna ajewa tanadi. Kafin lokacin bikinmu yayi, gashi Allah ya kawo ma Husna nata lokacin. Washe gari muka je aka yi mana hanna, ba ƙaramin kyau ya mana ba. Da yake ina da yalwar gashi, sai wash and set kawai na yi na ɗaure shi. Ita kuwa Husna iya gyaruwa ta sha har ta gaji da gyaruwa, jikinta har wani glowing yake yi. Ya Taufik kuwa har gudunmawa ma ya ba ƙawartawa. Kusan kullum muna waya, sai dai ba kamar da ba. Na ɗan ja jikina da shi gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Ina zaune falo ni da Husna sai Fatash. Anty Hafsat ta shigo, gaida ta muka yi. "Ina mamarki?" Ta tambaya. "Ba ta nan," muka ce. "Wato ke Amina, dan raina hankali da tsabar bakin ciki. A yi bikin Jidda baki zo ba sai bikin ƙawa ko? Tsabar ke ɗin kin ƙware a hasada. To ta Allah ba taki ba. Kuma aure an yi an gama, tana ɗakin miji. Ke ko kina zaune tsabar bakin jini ma. Ina amfanin mugun hali?" Kallon juna muka yi ni da Fatash, sai na samu kaina da rashin jin daɗi. Ganin gaban Fatima ma take ƙananun maganganu. "Ki yi haƙuri anti, zan je gidanta." "A'a, ba mu buƙata, kawai ki je ki kashe mata aure. Ta samu ta shiga daga ciki, ke ko ta dawo ta zauna ke? A'a, sha zaman kashe wandonki, 'yan matan jami'a." Kawai na ce. Wayata ta wuri na ɗaga, ya Taufik ne. Ɗaki na shiga ina jin ta tana zagi na, wai in yi su gani in tusa na hura wuta. Ina ɗagawa na gaida shi, "Baby, me yake yi yanzu?" "Ba komai, amma an jima za mu je kamu bayan isha'i." "Well, amma ina son ganin kwalliyar biki, a min picture. Zan zo ɗaurin aure insha Allah." "Ba damuwa, zan maka, sai ka zo. Baby na, I miss you." "Miss you too, bye." Fitowa ne na ga har ta tafi da tashi maka yi maka hau shiri. Mai make-up ta zo daga Katsina, maka ɗauko ta suka shiga ɗaki ta fara ma amarya make-up. Ranar ba mu muka gama shiri ba sai ƙarfe 8 na dare. Mun yi kyau sosai cikin material ɗinmu pink mai touching purple a jiki. Ango Abdallah sai da suka zo kamu da muka yi a Katsina, wani katafaren gida ne na cousin ɗin shi, aka yi ma decoration ya haɗu. Na muka yi har da iyaye, an yi kamu iya kamu. Husna ta haɗu cikin maroon ɗin material ɗinta, dogon riga sosai ya fito da ainihin kyawun aminiyar tawa. An yi raye-raye, 'yan uwa da abokan arziki ma, aka gama ma aka yanka kek. Kowa ya ji daɗi sanda aka gama 10 p.m. shi ya sanya aka ce mu kwana gidan yayan Abdallah. Da muka kwana, da safe wajen ƙarfe 11 aka mai da mu gida. Ranar ake ɗaurin auren Asma'u. Tun da gari ya waye sai nake jin kaina wani iri kamar ba ni ba. Duk jikina yayi sanyi, wani irin kewar aminiyar tawa duk ta lulluɓe ni. Zaune nake sai dai kana gani na ina cikin damuwa. Anko ɗinmu muka saka na atamfa light blue mai ratsin pink a jiki. Anti Hibba ta kirawo ni, ƙanwar mamar Husna. Ina zuwa ta ce zan raka ƙawar tawa gidan kakanninta. Jan Fatash ne muka shiga mota muka je. Ƙarfe 2 daidai aka ɗaura ma Asma'u aure da angonta Abdallah. Dubbannin mutane sun shaida, wani irin daɗi ya lulluɓe ni. Domin kafin a ɗaura auren ta sha surutai, ita ma wasu na cewa an fasa, wasu na cewa ɗagawa aka yi. Ba wanda ya la'akari da dalilin ɗagawar saboda lafiyanta ne da kuma ciwon mahaifin shi. Ji na yi wani abu har ƙoƙon raina na murna da kewa, ban san ina zan sa abin da nake ji ba. Ko da muka je gidan su iya grandma ɗin Husna, 4 Huɗuba iyayenta suka yi mata mai saka nutsuwa da kashe sassan jiki. Ni dai ina jikin aminiyar tawa sai kuka take yi. Ni ma idanuna tab da ƙwalla. Ba wai huɗubar bace ke neman sa na kuka ba, kewarta ce ke damuna. Ta ina dakewa har kukan ya ci ƙarfina. Haka muka yi ta kuka, ni da ke ba Husna haƙuri sai aka hau ba mu tare, don har na fita ma kukan, kaina har ciwo yake. Da ƙyar na samu kukan nawa ya tsagaita. Nan muka dawo zuwa gidan sitting ɗin. Maid ɗinmu kuwa duk sun zo. Aka hau hidima gwanin daɗi, haka na ɓoye ina kuka. Rukayya ta ganni nan fa suka hau zolayata wai zan rabu da aminiyata muna kuka. Ba ta su nake ba. Ya Taufik ya kira ni waya muka na ɗauka bai yi muryata a ya ji muryata a sarƙe. Na ɗauka tare da sallama. Minal, me aka miki? Na ji muryarki a haka. Ba komai. Ki zo gida, ina jiran ki. Tashi ne na wanke fuskata, na je gun Husna na raɗa mata zan je gun ya Taufik. Sai kin dawo, ta faɗa ita ma murya a sanyaye. Ina zuwa na iske shi falon baba. Gaida shi ne, kallo ɗaya ya mani ya maida bisa wayar shi. A ranar murnar zaki zo kina kuka. A ranar murnar zaki zo kina kuka, haba baby na, kuka ba naki ba ne ba fa. Jinjina kaina kawai na yi na goge ƙwallon da suka taho mani. Wace mota zaki bi kai amarya, ko in sa Usama ya kai ku? A'a, za mu bi ta amare, ka bar shi kawai. Minal, na'am. Ina mai ƙara baki haƙuri akan abubuwan da ke faruwa tsakaninmu. Abin da nake so da ke, mu yawaita addu'a. In akwai alkhairi a tsakanina da ke, Allah ya tabbatar mana da shi. Kin ji ƙanwata? Eh, na ji, zan dage insha Allah. Yauwa, ko ke fa, yi ma murmushi mana please. Murmushi ne mashi, ina ƙara jin son shi a cikin zuciyata. Good girl. Waya project ɗin kin gama? Eh, na gama. Yanzu on Wednesday ma za mu fara exam. Allah ya bada sa'a. Duba agogon azurfa da ke hannun shi ya ce bari mu wuce, yamma na yi. Gobe zan je Lagos seminar. Ok, Allah ya tsare hanya, ya bada sa'a. My queen, take care, ku kula kin ji, banda yawo. Idan aka kai amarya ki gaya ma Fatima. To yayana, ka kula da kanka, ka zama makaho idan ka fita, ka zama kurma wajen sauraron kowa. Allah ya kare min kai, my princess. Amin princess. Zan zama kurma, makaho, bebe, ban ganin kowa sai ke, ban jin aman kowa sai naki. Allah ya mallaka min ki Aminatu. Amin. Tare muka fito ina jin sukuni a raina har ya shiga mota direba ya ja shi. Na koma wajen Husna raina fayau. Ahmad ya rufo gidan, shi da Zainab suka shige gidan su Husna. Sai la'asar aka fara shirin kai amarya, Abdallah ne ya kira ni ya bani motar ƙawayen amarya guda huɗu. Sai da na tabbatar kowa ya shiga sannan na shiga mota. Mota ɗaya ni da Fatash sai Rukayya da Hauwa'u. Har motar mu ma za ta tashi baban su Husna ya fiddo ni ya maida ni motar amarya sannan muka tafi Kanon Dabo. Ina jin wani farin ciki a raina tare da kewar ƙawata. Har muka isa cikin ƙwaryar birnin Kano, Zurot motocin suka kusa kai cikin wani kamilallen gida mai kyawun gaske na gani na faɗa. Alhamdulillah, yanda ƙawata ta yi dacen miji haka ta dace da gidan tsara. Kowa sai san barka yake. A falo muka zazzauna kan danƙara danƙaran kujerunta masu taushi da laushi gwanin burgewa. Ina isa ya Taufik ya kira ni waya ya mani barka da sauka. Na muka taɓa fira da mama aka zo sai ƙannen mamar su Husna da dangin baban sai ƙanwar kakarsu. Ba a wani bari mun fita waje ba, kowa ya zauna ba mu jima ba aka kawo abincin saukar amarya. Kowa ya ci masha Allah. Washe gari da ƙarfe 2 aka yi walima, shadda muka saka ni da Fatash anko muka yi. Mun yi kyau sosai. Tunda aka gama walima Husna ke kuka. Ni ko sai dai na samu raina ba zan kuma kukan ba. Kirana na yi ta sa ta yi ta sa ni a gaba sai kallo na take tana kuka. Zuciyata kuwa neman karewa take yi. Cijewa na yi. Amarya Abdallah, ya dai? Na zama marki wani sele ne ko? Rungume ne ta yi ta kuka kamar wadda za a kashe. Haba Husna, ki daina kuka ki gode wa Allah kin ji? Minal, Allah ya miki zaɓin miji na gari. Ina ma ni na fara ganin auren ki ƙawata, ya Allah, kada ka kashe ni sai ka nuna mani auren Amina. Wannan shine cikar burina a rayuwata. Amin. Mutanen wajen duk suka amsa. Ni dai ina kallon ta, riƙo hannunta ne. Husna, in dai wannan ne, Allah zai cika maki burinki. Allah ya baki zaman lafiya ƙawata da zuriya ɗaya ba. Zan yi kewar ki ƙawa, kewa wadda ban san ya zan sa ta ba. Ina caranci amma ki sani zuciyata tana Kano, ina tare da ke ƙawata. Hawayen da nake dannewa ne suka silalo mani. Haka muka yi ta kuka, ƙawayenmu ma na ba mu haƙuri, wasu na goge ƙwalla. Allah ya sani ji nake yi ina ma in mutu inuwa ɗaya da in mutu inuwa ɗaya da Husna, gashi zan gama makaranta, wa za ta zama abokiyar shawarata, wa zai share hawayena idan challenges sun man yawa? Ya Allah ka zama gatana. Ke Aminatu, ki tashi kin tisa mani ya gaba kina sa ta kuka, maza miƙe.
Cewar mama. Jiki a mace na miƙe, ta riƙe ni kam da ƙyal aka fidda ni ɗakin, sai kuka take yi. Ni ma fita na ina kukan, ga mamaki na Usama na gani tsaye bakin mota, sai Fatash gefen shi. Ba a jima ba 'yan walima kowa ya fito, dama already mun gyara mata gidanta. An bar dangin na Kano za su iya gyara mata komai. Mantuwa ne na koma bag ɗina na ɗauko, na ciro wani ɗan box na miƙa mata, na ce gashi zobe da 'yan kunne ne sai sarƙa, amma ki sa zoben in gani. Budewa ta duk ta dame kwalliyarta tsabar kuka. Ta ciro ta sakala ta kalle ni. Idan kika kalla za ki ji kin rage kewata, ki daina kuka Husna. Murmushi kawai ta na juya na tafi, ina jin wani iri a raina. Ba mu jima ba Abdallah ya zo wajen motar mu. Kawai da kaina ne bayan kallo ɗaya da na masa. Ke Minal, ba amana. Wannan kuka har haka? So kike ki ruɗa mana amaryata ko? Abdallah, ka ji tsoron Allah. Ga Asma'u na amana na baka. Ba ta da kowa sai kai, ka raba ta da duk wani masoyanta. Dan Allah, ka yi haƙuri da duk wani hali na Husna, ka riƙe ta amana don daraja Alƙur'ani. Ba ki da matsala aminiyar Husna, wannan ƙauna ba dan aure ya zama dole ba. Tabbas da Abdallah bai raba ku ba, amma ai ana tare, ke ma Allah ya nuna mana naki bikin cikin aminci. Amincewar Fatash. Na gode, sai wani lokaci. Muka shiga mota, Ahmad ke gaba, sai ni da Zainab da Hawwa'u da Fatash ne a baya. Muka nufi gida. Ina kewar ƙawata a cikin zuciyata. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Muhammad ba nake muku fatan alkhairi.